إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بايا هكا أنقوى, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka a inda muke karatun littafin Sifatu Sala na babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Littafin shi wanda ya sa suna Sifatu Salatun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min takbiri, tun daga kabbara harama ila taslimi har zuwa sallama, ka annaka taraha, ya ce kamar kana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda insha Allah ta'ala in bun manta ba wannan shine darasin mu na biyar ko? Wannan shine darasin mu na biyar. A darasin mu na biyar ko na huɗu? Na huɗu ne ko? Darasin mu na huɗu. To, darasi na huɗu a cikin wannan littafi wanda yau insha Allahu ta'ala muna ranar Lahadi wanda ya daidai ga Rabi'a awwal ko mun ketara. Yau 30 daidai. Aha. To, 30 daidai ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ne shi ko 16? 15, 15 ga watan goma ko? Miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda satin da ya wuce mun ɗan hara karatun littafi tun daga abin da ya shahi fuskanta alƙibla. Annan Muhammad sallam abu na farko da yake hara kan shi shine mi ana fuskanta alƙibla, wanda mun tattauna dangance da abin da ya shahi halaccin sallan nafila akan mota ko akan moto da kuma bayanin yadda ake yin su, wanda insha Allahu ta'ala za mu tashi inda mala yake cewa alƙiyam ko, amma kahin nan za mu iya komawa baya don mu ci gaba da karatun namu daidai. Mala yake cewa wa ƙala Jabir radiyallahu anhu, Jabir ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mashi yarda yana cewa kunna ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce fi masiratin aw sariyatin, ya ce mun kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce fi masiratin aw sariyatin. Wannan shine malaman hadisi me suke ce shi asalin sahabin ne shine shakka, ya ce to masira ne ko sariya, tahiya ne wanda kaman mun tahi ziyara misali, ko mun yi tahiya wani wuri, ko tahiya ne wanda muke na yaki. Mun fahimta ya uwa, ai kun ga sai ya ce masiratin aw sariyatin, kenan bai san wani tahiya ba. Sai yake cewa fa asbahna gaimun, Sai muka wayi gari rana akwai gizagizai, mu kuma mun kasa, akwai gizagizai ba mu iya mu gane ina ne alƙibla take. Sai ya ce fataharraina wakhtalafna fil qibla, kawai sai kowa yayi kirdado. Yanzu tahiya tana iya kama ka aikatari lokacin akwai gizagizai ka rasa ina ne gabas, akwai garin da zaka zuwa ma ka kidime ka rasa ina ne gabas in. Sai ya ce to da muka rasa ina ne gabas, sai kowa ya yayi sallah a wurin da ya amintu da shi shine gabas. Malumai suka ce a nan ne in kuna shakka nan ne gabas ko ba nan ne gabas ba, to ai ba kubun wanda shi ma shakka yake yi. Haka nan ne shi ma wanda kuke son ku bi shakka yake. Suka ce to a nan sai dai kowa ya kalla ina ne ya ga ya amuntu da shi shine gabas yayi sallah shi, kamar yadda suka yi sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce fa salla kullu rajulin, sai zamana kowanne mutum daga cikin mu minna ala hiddatin, kowa sai yayi sallah a wurin da ya ga ya amuntunan ne alqibla. Yace faja'ala ahduna yakhuttu baina yadayhi, sai muka rin ƙasa alama, sai muka rin ƙasa kamar kowa sai yayi zane inda ya sallah, wai saboda in gari ya waye rana ta bullo su ga sun dace da alƙibla ko ba su dace ba. Kalli sahabbai hatta cikin kuskure suna neman su dace da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan kadai yana nuna ma sahabbai Allah ya gama yarda da su. Mu kuma yanzu sai mun aikata ne a ce muna wannan abun bai da kyau kuma mu komo muna jayayya. Su a kuskuren ma so suke su gane ina ne gaskiya ta bayyana musu, wanda malumai suke cewa duk wanda kaga yana shiririta, matuƙar shiriritar da yake yi zuciyar shi bata mutu ba. Kamar yanzu ka ɗauki misalin Umar, misalin Ali, misalin Hamza, wannan akwai 'yan daba, akwai 'yan caca cikinsu, kun gane, akwai 'yan giya, amma saboda asali zuciyar ba mutuwa ba ne ta yi. Shi yasa kakka ga wani yana tashanci ka ce ga isuwa na ai shikenan. A'a, su Umar tsohon ɗan daba ne, su Hamza duk 'yan giya ne wannan, su Ali da kake kallo 'yan caca ne, 'yan zaman fada ne, ba abin da suka ba gaba sai wannan. Amma saboda kullun sun kasance suna kirdadan gaskiya, ko a jahiliya su ba ƙarya suke nema ba, ko san rai gaskiya suke nema. Mu bambancewa, akwai wanda shi asali gaskiya bai san me ake ce mishi ba, kamar yanzu mu ɗauki abin da bai san asali abin da muke maulidi da ake ta ce ma bid'a ba, bai san gaskiya maulidi babu kyau ba misali. To yanzu ranan nan lokaci zuwa lokaci da dalilai suka bayyana mai na gaskiya sai ya ce ya bari misali, kaga wannan yana yi da gaske. To akwai kuma wanda shi kawai su yana yi ne da san ran shi. Ban san ko kun fahimta ba yan uwa. To kun ga sahabbai kenan wanda a kuskure ma su ƙoƙarin da suke yi, sun yi abu a kuskure, suna Allah Allah gari ya waye wai su gane sun dace da sunna ko ba su dace ba. Kana ga ko da suka yi haka, ya ce ko da gari ya waye sai ya ce mun yi haka ne lina alamu amkanatina, mun yi haka dan mu san wuraren da muka yi sallah. Ce falamma asbahana, da gari ya waye sai ya ce nazarnahu, sai kowa ya kalli tare inda yayi, kowa ya kalli alamar da yasa, ya ce fa iza nahnu sallaina ala ghairi qiblatin, dukkan mu babu wanda ya salla daidan alqibla, dukkan su sahabban. Sai ce fa zakarna zalika linabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai muka labarta ma annabi wannan. Kaga duk lokacin da kai shiga shakka kan wani abu, to ka zo ka tarda malumai masu tsoron Allah, ka ce malam kaza ya faru da ni, bin san menene hukuncin kaza ba, ina son ka muni bayani da littafin Allah, kuma ina son ka ji tsoron Allah ka gaya mini gaskiya. Dan an gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani sahabi ya rugo ya ce ma annabi Muhammad sallam, na zo wurinka dan ka mun hukunci da littafin Allah, na zo wurinka dan annabi yana kishingide sai da ya tashi ya ji magana babba ce, shi annabin Allah ana ce mai kuma ya ji tsoron Allah yayi hukunci da littafin Allah. To kaga Allah ji kan mala Albani sai yake cewa to kaga a nan duk wani juju, duk wani mai hukunci da kaje gaban shi ya halitta ka ce ka ji tsoron Allah ka mun hukunci da gaskiya, ko ka ji tsoron Allah ka mun hukunci da littafin Allah, ko wane ne shi.
Ya ce to saboda rashin kunya da kai mun rubuta ma shekara 5, ka je kai shekara 5 ka dawo ka sake maimaita, ba kan bata ba kake. Kuma yana kallon shi wani ne an gama wanda ya shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma in imanin ka kai, in kuma imanin ka bai kai ba, kaka ce malam wannan mugun shawara ce, a imanin ka ne bai kai ba. Sai malam ya ce da muka ga ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi haka, sai ya ce falam ya amurna bil i'ada, Annabi bai muna umarni na marama wannan sallar ba. Kun ga a nan ma akwai wani darasi, shine duk lokacin da kai tahiya ka rasa ina ne gabas sai kai sallah a wani wuri. To wannan sallar da kai sai da wani ya zo ya ce ma kai wane nan ka kalla kai sallah, ai ba nan ba ne gabas, ba nan ba ne gabas, shikenan sallar ka tayi, ba karamawa. In karama ka tabka kuskure, ba daidai ba ne ba. Allah subhanahu wataala ya ce fa aina ma tuwallu wujuhakum fa thamma wajhullah. To ku yi haƙuri, muna ta tahiya ne cikin duhu. Mahi yawanci ba sallah kawai dai mun ga inna wajirna aba ala ne ala zalika, mun ga uwayenmu na yi sai muke haka. Yanzu wannan karatun da muke satin da wuce wani ya ce kaji ko wai ana sallar nafila saman mota. Yanzu misali wannan rakawoyi da ake bayan sallah azhar, kana so ka tafi wani wuri sai ka kai kabbara ka cikin mota kai sallah, ba saman ne ake ce mishi ba matuki zaka sujada ka ce malam zaka kashe mu, ba haka nan ba. Saman moto sai kai, saboda annabi yayi saman kan abin hawan shi. Kai Ibn Umar yana tahiya tare da almajirin shi, sai almajirin nashi ya so ya yi wutiri, in ba na manta ba ko ya sabka daga saman kan abu hawan shi yana sau Umar ya neme bai gan shi ba. Ibn Umar sai yake ce mishi kai ina kai? Yace wallahi bai san alfishiri ne ya keto bai sallah wutiri bai. Yace dan mi kai baka koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yace ina koyi da annabi. Yace to dan mi baka yi wutirinka ba saman kan abu hawanka? Allahu akbar. Dan mi baka yi wutirinka ba saman kan abin hawanka? Kuna fahimta yan uwa? Wanda ai mu yi bayani yadda ake yi ko mun sani ba, nan gaba in akwai karatun za mu ƙara maimaita. To kun ga duk lokacin da mutum yayi sallah a wani wuri inda ba gabas ba, sai aka ce mai wane ba alƙibla ka kalla ba, to sallah ka tayi matuƙar ka'ida. In kuma baka ida ba, sai ka juya ka kalli gabas kamar yadda shi ma insha Allahu ta'ala za mu zawa mu ji nan cikin karatu. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yusalli nahwi Baitul Maqdis, ya kasance yana kallon Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ina ne? Shine yamma ko? Yace wal Ka'abatu baina yadayhi, alhali a can da yana Makka kuma yana fuskantar Ka'aba yana sallah. Yace qabla an tanazzala hazihi al-aya, kahin wannan aya ta sabko inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qad nara taqallub wajhaka fi sama, mun ga wulgawa idanuwanka, mun ga kana kallon sama. Allah ya ce mi falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu mayar da kai alqibla wadda ita ce ka amuntu da ita, za mu mayar da kai alqibla wadda ita ce kake so. Sai Allah ya ce fawalli wajhaka shatrul masjidil haram, dan haka yanzu ka karkato huskarka ta koma tana kallon Ka'aba, shine asali ta koma mi tana kallon gabas. Wanda annan Muhammad sallam yayi aƙalla Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wata 17 ko 16 yana kallon ina? Baitul Maqdis. To ana na yanzu da can asali suna kallon Ka'aba, yanzu da suka zo suna kallon Baitul Maqdis sai Yahuda suke cewa ashe dai addinin naku ya koma shirme. Can kun zo kuna ta zagin mu, kuma yanzu kun zo can alƙiblar taku da kuke kallo kun bar kallanta kun komo kuna kallon tamu, sannan ma an dawo a shiga addinin namu. To wannan maganganun ba su yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daɗi. Sai Allah yake ga mai wannan magana, mun ga juyawa idan ka, mun ga kana kallon sama. Mi Allah subhanahu wataala ya ce ka kwantar da hankalinka, za mu maida ma alƙiblarka ita ce wadda kake so, ita ce wadda hankalinka ya kwanta, wadda ka aminta. Allah ya ce a juyo a kalli ina, a kalli Ka'aba. Mala ya ce falamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sabka, istaqbilul Ka'aba, sai annan Muhammad sallam ya komo mi yana kallon Ka'aba. Yace fa bainan nasi bi Quba, to akwai mutane a Quba wanda in zan iya misalta Quba, ban san akwai wanda suka je haji nan ba, ana zuwa Quba, kamar akalla ina tunanin zai iya kai kamar tsibiri da Maraɗa haka, ko kuma ka ce caɗuwa.
Mun fahimta? To masallaci ne inda annabi Muhammad sallam ya tsaya ya da zango wurin. Annabi ya tsaya kamar yayi askal wurin. To tsaya wanda ya ina ji an yi kwanakai 10 sai aka yi mi, sai aka yi raya masallaci na ana sallah ana duka ayyukan ibada baki ɗaya. Mun fahimta yan uwa? To akwai wasu mutane suna sallah a wannan wurin. To yanzu suna sallah su ma suna kallon ina ne? Suna kallon Baitul Maqdis in ne. Ai wahayi ya sabko, da wannan aya ta sabko kawai sai suna sallah asuba, sai wani ya zo ya ce izja'ahum atun, kawai sai ga wani mutum ya zo faƙala yake cewa inna rasulillah, lallai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad unzila alaihi lailatul qur'an, ai a daren jiya ai ma annabi wahayi. Mun fahimta? Yace wa qad umira an yastaqbilul ka'aba, amma annabi umarni ya komo yana kallon ka'aba maimakon ina, maimakon Baitul Maqdis. Sai ya ce fastaqbiluha, duk sai suka komo suna mi, suna fuskanta alƙibla. Wa kana wujuhum ila sham, da huskokinsu sun kasance suna kallon sham, shine suna kallon yamma. Yace fastadaru, sai suka jiyo baki ɗaya, wastadara imamuhum, kuma hatta liman in nasu sai jiyo, hatta istaqbilu bihim alqibla, sai da ya kasance yana fuskanta alqibla. Allahu akbar. Kaji sahabbai yadda suke kwaɗayin aikin alkhairi, sallah ce suke yi fa, amma wani ya zo yana musu magana ya ce amma annabi wahayi, yanzu ba yamma ake kallo ba gabas ake kallo, duk sai suka juya baki ɗaya. Shi yasa in ka ɗauki wannan direction in ka addini, sai wani wanda ka amuntu da shi ya ce ma wane wannan abin da kake kan shi ba daidai ba ne, ya kawo ma dalilai ayoyin Ƙur'ani da hadisi ba labarin baki ba, sai ka rabu da wannan abu. Mun fahimta uwa? Saboda mi haka sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka kasance suna yi. Haka kuma ake son kowane musulmi ya zama duk lokacin da aka kira shi kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar ko kan abin da annabi Muhammad sallam ya sabkar, ya rabu da duk wannan abin da yake ya kama na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ji mun ida da wannan ko? Sai malam ya ce alƙiyam, tsayuwa a cikin sallah. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqifu fiha qa'iman. Annan Muhammad sallam in zai sallah yana mi, yana tsayuwa, cikakkar tsayuwa a cikin sallah, fil fardi wat tatawwu, a cikin sallar farilla da kuma mi sallar nafila. Yace i'timaran bi qaulihi ta'ala, yana mai bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qumu lillahi qanitin, ku zo ma Allah subhanahu wa ta'ala kuna masu kushu'i, ku zo ma Allah subhanahu wa ta'ala kuna masu tsananin nutsuwa a cikin sallah. Wanda ita ma wannan aya akwai sababu nuzul nata, wanda lokacin nan in ana sallah, a cikin sallah magana ta halitta, kasuwanci ya halitta. Mun fahimta? A cikin sallah sai ma an zo liman ya kabarta sallah, sai kai wani ashe rana irin ta an dar ma'almi gidanka ba mu sani ba. To abu mu abu kuri abubuwa dai ne sun yawa duk cikin sallah. Kai nan na wuce na ga wasu tumaki yaya ana sallah fa, sai an tayar ruku'i kuma kai kabara, kai ma ka tayi ruku'i, an dago kuma ku dasa daga inda kuka tsaya, liman yana can yana karatun shi. Ana nan sai Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da wahayi cewa hafizu ala salawata, a kiyaye salloli, har inda Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku zo ma Allah kuna masu nutsuwa a cikin sallah. Sahabbai sai suka ce sakatna, sai muka daina, sai muka yi shiru cikin sallah. Allahu akbar. Kalli duka wannan karatun da muka fara tun harko har ƙarshe, zaka ji sahabbai suna tsakar kaza, Allah ya ce a bari kuma su bari. Mun fahimta ya uwa, kun juha wa qumu lillahi qanitin. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana mai kwaɗayin wannan mi umarni da Allah subhanahu wa ta'ala yayi mishi. A kunnan mala wannan.
Malam ya ce wa amma fi safar, amma a halin balaguro, fa kana yusalli ala rahilatuhu nafilatan. Annan Muhammad sallam ya ce annabi ya kasance a halin balaguro yana yin sallar nafila akan abun hawan shi. Can mun karanta a gida yana yi, kuma ga ƙari yanzu a halin balaguro, in yana balaguro annan Muhammad sallam yana yin sallar nafila ne ma bisa kan abun hawan shi. Yace wa sanna li ummatihi, sannan kuma ya sunnanta ma al'umma shi an yusallu fil khawfi shadid ala aqdamihim, su yi sallah lokacin da suke hali na tsoro mai tsanani akan digadigansu, aw rukubana, ko kuma akan abin hawansu, kama taqaddama, kamar yadda malam ya gabatar mana da shi a can baya, ko ai mun yi bayanin wannan. Kun ga annabi Muhammad sallam ya sunnanta ma al'umma shi in suna halin tsoro za su iya yin sallah a wani yanayi. Za ka iya yin sallah a tsaye, babu ruku'i babu sujada, ba ruku'i ba sujada kuma kana sallah. Wanda kamar yadda Imam Tahawi ya kawo wasu hikaya na manyan-manyan malumai kan cewa in aka ɗora ka a wani wuri, ko in kana wani wurin da kana tsoron wani ya zo ya buge ka ko ya make ka, kuma ga lokacin sallah yayi, suka ce kawai za ka yin sallah ka daga tsaye ba tare da ruku'i ba tare da sujada ba. To a nan ni sai nake cewa ga irin sojawanmu, irin post post ɗinsu wanda ake ɗora ka sentinel, ba ka da damar ka motsa saboda tsoron abin da zai tahowa, ko kakka yarda sama saboda post ɗin nan da kake sallah ta wuce har lokacin ta ya wuce. Kawai sai ka yi sallah ka daga tsaye da bindigarka ba tare da ku'i ba tare da sujada ba. Wallahi musulunci sauƙi gare shi. Wallahi kai yanzu ina kai sallar nafila saman kan abin hawa, gashi yanzu ba service ba aka dora ka, kaka yarda sallar nan ta wuce akan wannan wurin da kake. In kai ne tsayan ba a san wani abu ya taho baka gan shi ba, ko sai ka yi tsayuwarka da bindiga ka kuma kana sallah. Yaya kawai za ka rinka ima'i ne kamar yadda muka yi bayani, za ka ɗan duka kanka ne kaɗan ba biya ba, ko wuyanka bai lankwasawa, za ka ɗan duka kanka ne kaɗan in kai ruku'i. Kana subhana rabbiyal azim subhana, ka ɗago daga ruku'i rabbana, kawai kaddarawa ne kake ga kanan kana sallah. Shikenan in kai ka huta kuma insha Allahu ta'ala. Haka Imam Tahawi in ba na mance ba a cikin Mushkil al-Athar ne nashi ya tattaro wannan abubuwa. Shi yasa mutum ya sa addinin shi kawai sai ya huta. To malam ya ce annabi ya sunnanta ma al'umma shi su yi sallah in suna halin tsoro a tsaye ɗaya, kuma su yi sallah akan abin hawan su. To nan ana magana har sallar farilla ne, an wuce maganar nafila nan. Ana magana yanzu farilla ce da kanta. Duk lokacin da kuke kan yaƙi, wanda annan Muhammad sallam ya yi mana bayani na siffar sallar tsoro. Malam ya ce hafizu ala salawat, Allah ya sabkar da wannan aya a kiyaye salloli, wa salatul wusta, kuma a kiyaye sallah ta tsakiya, ita ce sallar la'asar, wa qumu lillahi qanitina, ku zo ma Allah subhanahu wa ta'ala kuna masu nutsuwa. Allah ya ce fa in khiftum, in kuna hali na tsoro. Wannan ya nuna mana tsoro ɗabi'a ne na ɗan adam, amma akwai tsoro wanda ya halitta, akwai wanda ya haramta. Kai tsoron duniya akwai wani wanda ya isa ya hana ka ci arzikin da Allah ya rubuta ma, ƙarya ce, wannan tsoron haramun ne. Kai tsoron akwai wani wanda ya isa ya tsaida ma lumfashinka yanzu lokacin ka bai ba, babu shi duk duniya. Kai tsoron akwai wani wanda yake da ci gaba ko ci baya rayuwarka, wallahi ƙarya ce, ko wane ne shi, ko da mamaka ce wadda ta haife ka. Tun kana cikin ciki, tun kahin a busa malami, Allah subhanahu wata'ala yake ce ma annabin shi zai aiko mala'ika ko fa yi Umaru bi arba'i kalmat bi katabi rizqihi wa amalihi ko shaqiyyin aw sa'idin. Ka ana busa malai baka cin arzikin kowa. Allah zai aiko mala'ika ya rubuta kalmomi guda huɗu, arzikinka. Duk dalar da aka ce sai ka kama ko, wallahi sai ka kama ta, kuma duk duniya ba wanda isa ya hana ka ka kama ta. Kaka ce wani ya mana kaza, wallahi ba rabanka ba ne, inda rabanka ne bai isa ba. Wallahi Annan Muhammad sallam yake ce masa sahabin shi, kai ka sani duk abin da kaga ya kubce ma, duk abin da kaga ya kauce ma, ya ce ka san wannan abin har abada ba zai taba samun ka ba. Yace kuma duk abin da kaga ya same ka, ka san har abada ba zai taba kauce maka ba. To tun kana cikin ciki an rubuta arzikinka, in diploma ne an rubuta iya wanda zaka kamawa, in dala ce, in ruwa ne, in sheda ne, wallahi duk wani wanda yake ta wahala kanka yana wahalar banza ne, bai isa ya sauya wannan rubutun ba. Allah ya ce an gama. Mun fahimta yan uwa, ka ji tsoron wani boka ko ka ga wani malami da katan tabzin ya ce ka gani, mi zaka gani? Kai ne abin ta sai kana ta jan tazwi malam, kai ne abin ta sai wallahi. Mu mun ci gaba kawai, mi za ni gani? Kaga mutum cikin tsohuwar rige shi ko guga ba ta da ya ce ma wai ka gani, kai ka mun cikin ka ba. Can kai ne, kai kake cikin ganin tashin hankali da bala'i, ni hankali na kwance. Na gani ka ce a'a yadda dai za in ka isa kai daga nan, ba sai ka tafi ba in gani, in dai ka isa i daga nan mu gani. Wata rana mun yi wani maganganu kan wasu karatu ya kawo mu kan bokaye, saboda mu duk wanda karatu ya biyo kan shi wallahi babu mai kara, ko yana gaba yana kallo na sai na yi bayani, in na yi ta ka halbe ni kawai. Daga cikin bokayen sai wani yake cewa wai shi yanzu yana iya lalube mun kuɗin da ke da kwai cikin aljihuna. Na ce ƙarya ce, cikin mutane ana kallon shi irin manyan malamai ne, waliyai ne. Na ce bokaye ne, ba wasu waliyai wallahi. Ya ce wai zai iya ɗauka. Na ce ya ɗauka yanzu haka da ransu duka. Wai tausaya mun yake ka aje kuɗin ba na ba ne. Na ce in an tashi kamawa kai za a kama ko ni, ka ɗauka kawai mana. Shikenan da aka bar magana sai guda ya ce shi kuma wai daga nan zai iya sa a mun wani abu. Na ce ƙarya ce, ƙarya kake, in ka isa kai. Cikin mutane daga ranar na wallahi Allah kuma ya taso sai zamana a yankin da suke ma ba su da balal. Sai wani ya ce ai a bani in na tafi gida za su tura a bani kashi da dare. Sai na biyo da sai na ce malam mun ga sako ba. Ban ga sako bai je ba. To annabi ya ce in karanta ayatul kursi Allah zai bani kariya, in karanta amana rasulu, in karanta bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ard, wani dan iska ya bani tsoro, wallahi ƙarya ce. Kai ne da ya kamata ka ji tsoro. Haka Annabi Ibrahim ya ce wai ta ya ku ba ku jin tsoro, kun haɗa Allah da wani, ni in ji tsoron ku kun yi shirka. Ku kun haɗa Allah da wani kuna neman taimakon aljannu, ba ku ji tsoron Allah ba, ni in ji tsoron ku don ku kun nemi taimakon aljanni. To wallahi in ka samu wannan yakinin sai ka zamna lahiya. Duk ai ta baka layu a ce wannan kaza in ka ɗarma kaza bai faruwa, ƙarya ce, kazar da bai taho ba, Allah in ya zo sai ya same ka. Wallahi haka arziki za a rubuta ma shi gwalgwadon rabanka, wanda annan Muhammad sallam yana ba sahabban shi, in ba na manta ba, labari kan wani da ya zo zai shiga masallaci yana ɗauke da raƙumi, sai ya ce ma wani yaro ya riƙe mai wannan raƙumin. Kawai yaron sai ya kwance igiya sai ya tafi kasuwa ya saida ta. Ko da hito bai ga yaron ba, ina yaro ya yi kasuwa. Ko da aka bincika har ya saido igiya, sai aka ga nawa ne ya sai da igiya. Kamar ka ce misali bai wuce ya sai da igiyar ba dai san faran ko kuma 2000 faran, jikka biyu misali. Sai suka je suka ba da jikka biyunsu ko dala 40 su aka ba su wannan igiya. Sai ce wallahi ko da ya zo zai shiga masallaci da ya ba yaron nan ya tsare mai raƙumi, abin da ya sa ma ran shi zai ba shi jikka biyu. Sai annan Muhammad sallam ya ce kun ga rishin haƙuri ya sa ya ci arzikin shi ta hanyar haramun. Yanzu ba ga shugabanni ana wane ya saci miliyar kaza wane, wallahi in rabansu ne ba sai sun yi sata ba, wallahi sai sun ci su. Ita matsala arzikinka ka gane, wallahi in ba naka ba ne ko haram din ne baka isa ka ci shi ba, shine babban matsala. Ko satarwa kai baka isa ma amfani ba, saboda ba rabanka ba ne ba. Amma in rabanka ne ba wani wanda ya isa ya hana wannan abin ya zo gare ka. Shi yasa ma malam Bahaushe sai ya ce rabon kwaɗo bai mi bai hawa sama, ya ce kuma in ya hau sai ya faɗo, saboda rabon shi ne. Mun fahimta? To in ka samu wannan wallahi zaka huta a rayuwarka. Kai wani an yi kaza baka samu, ya ce ai ba komai, haka Allah ya kaddara. Hakan shine alheri da ka sani da baka sani ba. Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce kai ya iya kasancewa kaso abu kaza a lokaci kaza, Allah ya ce abin nan sharri ne gare ka. Za iya kasancewa ka ƙi abin kuma abin alheri ne gare ka. Allah ya ce saurara, ni Allah ni na sani, kai baka sani ba. Kuma wallahi haka nan ne, kai da kanka ka san Allah ya sani, kai baka sani ba. Shi yasa komai za ka yi ka nemi zaɓin Allah, kar ka tsaya wani ya ta baka wahala rayuwa. Wani ba kawai yana kawo kuɗi amma istihara, istiharan mi ga mini shurnan yau nawa za ni samu, ba shikenan ba. In ka ga mini in ce kuma ba ni. Muna fahimta yan uwa. To sai annan Muhammad sallam yami ya ce in ana hali na tsoro, hali na tsoro, sai ya ce farjalan, sai ayi sallah ana tsaitsaye auruku bana ko kuma ana saman kan abin hawa. Sai ya ce fa iza amintum, in kuka amintu an bar yaƙin, an bar waɗanda ake yi, sai ya ce fadhkurullaha kama allamukum, sai ku koma ku yi sallah kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce ku ku yi sallah, kamar yadda Allah ya sanar da ku sallah, ma lam takunu ta'lamuna, kahin can da baya Allah bai umarce ku ku yi sallah ba, kahin can da baya Allah bai sanar da ku sallah ba. Sai mala ya ce haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yusalli fil mardi mautihi jalisan, ko haka nan ne. Annabi Muhammad sallam ya kasance yayi sallar farilla a lokacin da yake hali na rashin lahiya, rashin lahiya wadda ta yi sanadiyya ajalin shi, yayi sallar farilla daga zamne. Annan Muhammad sallam yayi sallar mi farilla daga zamne. Yace kai wa sallaha kadhalika marratan ukhra, haka ma wani lokaci annan Muhammad sallam yayi sallar farilla zamne qabla hazihi, kahin ma rashin lahiyan ta mutuwar shi, inashtaka, lokacin da ya rashin lahiya. Yace wa sallan nasi wara'ahu qiyaman, sai mutane suka miƙe bayan shi tsaitsaye, wanda asalin hadisi annabi ya haɗu daga saman kan abin hawa ne, ya ji ciwo bai iya yin sallah daga tsaye. Kaga wannan, to in annabi ya haɗo kamar ka ce accident, to wane ni ko kai? Kaka ce aha haba, to tunda dama malin kana wa'azi kan mu kai ba dole ka yi accident ba. To annabi ya yi shi wa ya tabo? A ga wani can yayi kwatsam haka. To annan Muhammad sallam yayi da ya haɗo rishin lahiyan nan bai iya sallah daga tsaye, sai aka zo ganin shi. Da aka zo ganin shi lokacin sallah sai ya ce to ku tashi mu yi sallah. An tashi sallah, shi yayi zamna liman, su kuma mamu sai suka miƙe. To mi ya faru? Fa ashara ilayhim, sai annan Muhammad sallam ya musu ishara a nijilisu da cewa su yi maza maza su zamna. Fajalasu, sai suka zamna. Yace falamman sarafa, lokacin da aka sallame sallah, kala yake ce musu in kittum, kun yi kaɗan, in kittum anifan litaf'alu fi'ila Farisa wa ruma, kun yi kaɗan ku haɗa cikin aikin da mutanen Farisa da Ruma suke yi. Su ne wanda malumai suna cewa ita ce lokacin Iran a can da kuma Rum, wanda har sura ke da kwai sukutum ko suratul Rum ko alif lam mim gulbatu Rum ko sami. Sai yake cewa kun yi kaɗan ku haɗa irin cikin abubuwan da mutanen nan suke yi. Wani irin abu ne suke ya Rasulullah? Ya qumuna ala mulukihim, suna tashi akan shugabanninsu, wa hum qu'ud, alhali shugabannin suna zamne. Yace fala taf'alu, dan haka ku al'ummata, ni annabi, kar ku kuskura ku ta san ma wani tsaye. Allahu akbar. Kaji umarni ko? Yace ai inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi. To kuma an komo magana sallah ce, kaga shi liman an sa shi ne kawai dan ayi koyi da shi. Fa iza raka'a, in liman yayi ruku'i, kaji ba in ya tahi ruku'i ba, in yayi ruku'i. Akwai bambanci da in ya tahi ruku'i da in yayi ruku'i. Fa iza raka'a madi kenan ko? In yayi ruku'i sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce farka'u, sai kuma ku yi ruku'i.
Wa iza rafa'a, in ya dago, ba in yana dagowa ba, in ya dago sai ce farfa'u, sai kuma ku dago. To yanzu kaga mahi yawancin mutanen mu ya suke sallah, wani yana rigai liman, wani daga liman ya tahi shi ma sai ya tahi. Amma annabi ya ce sai liman yayi ruku'i sannan kai ruku'i, sai ya dago sannan ka dago. Yace wa idza salla jalisan, in liman yayi sallah daga zamne, fa sallu julusan, to ku yi sallah daga zamne, ajma'una, ku dukanku. Ina malam? Sallah daga zamne, kai yanzu ai zabin kai sallah daga zamne. A cewa za a kaji wata sabuwa kuma. Haka nan ne. Annabi ne ya ce in liman yi sallah daga zamne to kuma ku yi sallah daga zamne. To kun ga na farko annabi ya yi musulmi, ya yi hani a tasamma wani kowane ne shi. Ya ce aiki ne irin na arna na mushrikai, ku musulmai al'umma ta na hana ku wannan. Kawai wata rana a tara ku cikin sal sai a ce ga sarki ko gwamna za ya zawa, kawai kai zamne. Kai zamne kawai a yi ta kyakkyamta ido ana kallon ka. Wanda ya tambaye ka dalili sai ka ce ni musulmi ne. Kuma a constitution na Niger ina ne aka ce in wani ya zo sai ka miƙe tsaye? Ko? To kawai shiriri ta ce da shirme. To yanzu har makaranta wannan shegantakar ta shigo, ekwal ana yi, makarantu na musulunci ana yi, wannan kuma ba daidai ba ne. Kai mu da ka shigo sai ka ji yara sun miƙe bonjour me sai, wallahi sun wulaƙanta ka. Sun ma abin da annan Muhammad sallam ya hana a yi ma. Daga ka shigo kalas duk wanda ya tashi ka ce a'a ya haƙuri zamna babu kyau, mu musulmi ne, duk da dai muna karatun wannan musuluncin ya hana i zaman ku koyi mu yi abin da za mu yi tahiyar mu. Amma yanzu makaranta zaka zuwa sai ka ji kana zuwa kana sallama cikin aji zaka ga yara sun miƙe suna ce ma sabahul khair ya Ustaz ahlan wa sahlan, duka iskanci ne ba daidai ba ne ba wallahi. Kuma makarantu na Qur'ani ake wannan aikin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana. Haka annan Muhammad sallallahu alaihi ya hana aimi, ya hana kuma yanzu in shugaba yanzu yana zamne misali, yanzu hatta zaka ga diya daga cikin malaman Ahlus sunna zaka ga shi yana zamne saman kujera, irin yana zamne haka ba majalisin karatu ba, zaka ga kawai ku zamna ƙasa ko kujerar su sai ta hita ku, duka wannan ba daidai ba ne ba. Ko kuma uba ya ce ma kai inda na zamna zaka zamna, menene ciki? In ya zamna inda ka zamna aihuwa an goge ta ne? Ko wani abu da aka ce zai ma an ce daga ya haɗa ƙugu da kai babu shi. Tunani ne na maguzanci, ba wani abu ba ne ba. Kai ba haɗa jiki ba kake da shi, kana mai tawai, kana ɗaukar shi. Wani ya ga annan Muhammad sallam yana sumbatar jikokin shi Hassan da Usaini, yana kamo su yana musu kis. Sai wani ya ce kai mu wurin mu yara ha ai wannan. Sai annabi ya ce ka san tasai ne Allah yake sa cikin zuciyar bayan shi wanda ya ga dama. Mun fahimta yan uwa, ba daidai ba ne ba malami ya shigo wuri duk ɗalibai a ce su miƙe, ko lakwal ko makaranta, duka wannan ba daidai ba ne. In malamin arne ne, kirista ne, wanda shi daman makomashi wutar jahannama in ya mutu a cikin wannan, can ya je ma arna ƴan uwan shi. Amma mu musulmi ne, kai musulmi ne ke koya, yaran da kake koya mu musulmi ne, kana shigowa sun miƙe ka ce a'a ku zamna. Kahin ka fara kur inda za ka sai kai musu bayani wannan ba daidai ba ne a musulunci. Annan Muhammad sallam ya hana, ya ce aiki ne na mutanen Farisa da Rum. Kuma annan Muhammad sallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kamanceceniya, duk wanda yake koyi da wasu mutane kan abin da addinin shi ya hana, annabi ya ce san zai tashi tare da wannan mutane. Wajibi ne musulmi mu bayyanar da musulunci mu a dai inda muke. Mun fahimta yan uwa. Sai abu na gaba shine da kuma dukawa. Ba a dukawa ƙasa a gaida kowa, kowa ba a dukawa, saboda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hani. Mene musulunci ya umarce mu da shi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ku yi mi abin da ake ce ma musafaha, ku haɗa hannu.
Wallahi kai wannan da ɗanka ya hiya ce ma ina kwana so dubu da sahi. Yaro ne ƙarami ya tashi da sahi sai ya ce baba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka ɗauki sharhin Riyadus Salihin na Allamatul Usaimin, kaga yana ma malam bayani kan sallama. Sallama tana maganin cuta da yawa, tana sa albarka a rayuwa, tana sa arziki, tana sa rahama Allah ta sabka gare ka. To balle yaro ƙararrami ne ya ma addu'a, kai kuma ka amsa ma ɗanka, ka yi mishi addu'a na alkhairi irin yadda ya yi ma addu'a na alkhairi ɗanka. To mi kake tunani? Amma ina kwana mi?